Tsohon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ke Najeriya CP Muhammad Wakili ya karyata wasu rahotanni da ke cewa Allah ya yi masa rasuwa ya yi wani hatsarin mota. Da daddaren ranar Talata ne wasu labarai da ke bayyana rasuwarsa sakamakon hatsarin mota suka bazu a shafukan sada zumunta, inda mutane suka ringa sanya hotunansa suna fatan Allah ya ji kansa. Sai dai yayin zantawa da BBC, CP Muhammad Wakili mai ritaya ya ce yana nan da ransa cikin koshin lafiya da kwanciyar hankali. Ban san ta ina wannan labarin ya fito ba, ban san menene dalilinsu ba, ban san menene suke so su cimma da wannan abu ba. Wannan al'amarin ya sa mutane damuwa, tun 11 na dare ake ta kirana domin a tabbatar da gaskiyar wannan labari, in ji tsohon kwamishinan 'yan sanda wadda aka fi sani da Singham. Ya kara da cewa ya samu labari ne sakamakon kiran da wani babban mutum ya yi bayan kicibis da irin waɗancan labarai da ya yi a shafukan sada zumunta. Abin ya sa hankalinsa ya tashi, ya kira wayarsa domin ya tabbatar da ko gaskiya ne. Shi dai tsohon kwamishinan CP Wakili ya samu ɗumbin masoya a Najeriya sakamakon ficen da ya yi wajen aiki da masu sha da hada-hadar miyagun ƙwayoyi a jihar Kano lokacin da yake matsayin kwamishinan 'yan sanda a jihar. Ya yi ritaya ne a shekarar 2019, inda yanzu haka yana riƙe da makamin mai bawa gwamnan jihar Gombe shawara akan harkokin tsaro. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.